Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasinmu. Yan uwa, ina wa dukkan musulmin duniya fatan alkhairi, Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Yan uwa, na zo mana da wani darasi yau wanda zaka iya yin cheat, ko in ce yanda ka samu followers a Instagram ba tare da ka sayi followers ɗin nan ba ta cikin wani application. Zaɓa adadin wanda kake so su yi ma liking a duk wani hoto da kake so. Sannan kuma idan kana son followers, mutanen da yawa su yi ma following, shine aka taɓa wannan alamar star ɗin nan. Kana taɓa zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma haka gidan farkon nan, bayan ya nuno ma gidan farko ɗin nan, sai ka taɓa rubutun farko, click to start ɗin nan, wanda zai baka dama ka samu followers adadin wanda kake so. Aka iya ganin ka shekara ɗaya ko shekara 2 kana Instagram, amma kuma wani abokinka ko kuma wani makocinka bai daɗe da fara Instagram ba ya samu wannan followers fiye da tunaninka. So yana zo mana da wani application wanda za mu yi amfani da shi, zaka iya samun followers adadin wanda kake so ba tare da ka siyi wannan followers ɗin ba, haka kuma ba tare da ka sha wahala ba. Zan nuna muku hanyar da za ku iya samun followers a Instagram, saboda haka sai ku bi bidiyon daki-daki tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a duk inda suke chatting WhatsApp ko Facebook ko wani chatting daban. Kamar yadda na saba muku bayani, yau ma zan ajiye muku link ɗin application ɗin wajen description da wajen comment. Yadda na saba muku bayani a kullum, bayan ka buɗe bidiyon kamar haka kana kalla, zaka taɓa wannan alamar, kana taɓa wannan alamar za ga bayanai akan bidiyon sun buɗe. Suna buɗewa a ciki za ga na ce ga link ɗin application ɗin, sai ka taɓa link ɗin zai kai ka inda application ɗin yake. Nan wajen comment, duk da dai na ga a YouTube ɗina na ga an canja min inda nake yin comment, ban san a naka ba ko a naki ko a naku. Zaka duba inda ake yin comment. Mafi yawanci a sauran YouTube, bayan ka buɗe bidiyon kamar haka kana kalla, zaka je can ƙasa, kana zuwa can ƙasa ga wajen inda ake yin comment. Amma idan kai ma an canja ma wajen yin comment, kawai zaka taɓa wannan alama, tana rufewa zaka ga a nan ga wajen comment nan, sai ka taɓa. Kana taɓawa zaka ga wajen comment ya buɗe, sai ka taɓa link ɗin zai kai ka inda application ɗin yake. So abin da yasa zan ajiye muku link ɗin wajen description da wajen comment, wannan application ɗin babu shi a Play Store, ballantana mu je mu ɗauko wannan application ɗin. Da aka ka duba gurare biyun nan, zan ajiye muku link ɗin application ɗin domin kai ma ka samu followers yadda kake so a Instagram. So bayan ka download na application ɗin, sai ka buɗe sa kamar haka. Bayan nan, kafin mu ci gaba, kamar yadda na muku bayani, wannan application ɗin babu shi a Play Store, amma za a je muku link ɗinsa wajen description da wajen comment. Bayan ka gama downloading application ɗin, sai ka buɗe sa kamar haka. Bayan ka buɗe sa kamar haka, sai ka taɓa I accept ɗin nan. Kana taɓa zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma nan, sai ka taɓa sign in. Bayan ka taɓa, sai ka jira ya buɗe da kansa. So kamar yadda kuke gani, a can sama ɓangaren daman ka za ga wata alamar tick, so sai ka taɓa wajen. Kana taɓa zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma nan, za ka sa username da password na Instagram ɗinka. Misali, bayan ka sa username da password, sai ka taɓa login, sai ka jira ya buɗe. So bayan ya buɗe kamar haka, a can sama za ga wata alama kamar alamar tick, sai ka taɓa ta. Kana taɓawa zai nuno ma wannan fuskar, sai ka jira ya buɗe. So kamar yadda kuke gani, nan shine kan yadda fuskar application ɗin take. Abu na farko da zan fara muku bayani, wannan application ɗin zaka samu followers, sannan kuma zaka samu wanda za su yi ma liking ɗin hotonka adadin wanda kake so. Adadin yadda ka samu diamond, adadin yadda ka samu wanda za su ma liking da wanda za su following ɗinka. Farko dai za ka yi la'akari da wannan diamond ɗin, kamar da kuke gani a nan ina da guda 138. Abin da za ka yi idan kana so ka tara wannan diamond ɗin shine a can ƙasa za ga wata alamar diamond, sai ka taɓa. So amma kafin mu taɓa diamond ɗin mu tara diamond ɗin, zan nuna muku yadda zaka samu followers ɗin, sannan kuma da yadda zaka samu wanda za su yi ma liking a hotonka. Da farko misali, idan kana so ka samu liking a hotunan da ka sa, kamar yadda kuke gani a wannan account ɗin da na buɗe ina da hoto guda ɗaya, shine wannan. So misali, duk adadin hotunan ka idan ka sa account ɗinka wanda kake so ka samu liking ko followers, za ga hotuna a nan da yawa. So sai ka zaɓi hoton da kake so ka samu liking da yawa. Misali, tunda ni guda ɗaya gare ni, zan taɓa.
Kana taɓa a nan, kamar yadda kuke gani, zai nuno ma haka. Idan kana so kuma ka ƙara, misali idan diamond ɗinka yana da yawa, haka za ka ƙara, sai ka je adadin yadda kake so. Kamar haka, idan ka bar shi haka, za ka samu liking mutum 11, amma su ɗaukar ma diamond guda 88. Haka idan ka je can ƙarshe, za ka samu liking mutum 17, amma za su ɗaukar ma adadin diamond 136. Misali kana diamond guda 136, za ka taɓa OK. Sannan bayan ya gama ma za ka ƙara iya taɓa hoton, sai ka ƙara bashi wanda su mai liking. So misali tunda bamu da diamond da yawa, bari mu amfani da guda guda bakwai, ɗauki diamond 54. So sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, kamar yadda kuke gani zai nuno "please wait". Kamar yadda kuke gani, wannan hoton da na sa mai haka, to idan ka je ka hau Instagram ɗinka, za ka samu wanda su ma liking adadin yadda ka zaɓa a nan. Kafin ka zaɓi wanda su ma liking ko followers, farko idan kana amfani da account da yawa Instagram ɗinka, za ka je wajen Instagram ɗin. Bayan ka je Instagram ɗin, kamar yadda kuke gani a nan, na amfani da account da yawa, shine zaka zo sai ka zo daidaita sunan da kake so ka amfani da shi ma liking ko da ma followers a wancan application din. So kamar yadda kuke gani, wannan sunan ba shi ba ne a wancan application din. Ka zaɓi sunan da ka sa a wancan account din, amma account ɗaya gare ka, ba sai ka zo nan ka seta account din ba. So sai ka zaɓi account ɗin da ka sa wancan application ɗin, sannan za su baka liking ɗin, sannan kuma za su yi ma following ɗin. So misali SOT Kano ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka ɗaura account ɗin da kake so a ma liking ɗin da kuma followers ɗin, so kamar yadda kuke gani, wannan hoton ne na bayar a min liking mutum bakwai. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ana hasin bani mutum shida sun min liking, saura mutum ɗaya ke. So bayan ka ɗaura account ɗin da kake so a ma liking ɗin hotunan ka, kuma mutane da yawa su yi ma followers a account ɗinka, so sai ka koma application ɗin kamar yadda kuke gani a nan. So sannan idan kana so mutane da yawa su yi following ɗinka account ɗinka, shine ka taɓa wannan alamar star ɗin nan. Kana taɓawa zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma haka, za ga akwai mutane da yawa. Duk wanda ka taɓa kai following ɗin shi, za su baka diamond guda takwas. Misali idan kana so, da farko idan kana so ka tara diamond da yawa, sannan kuma kana so kai following ɗin mutane da yawa, sai ka zo daidai kan wanda kake so kai following, sai ka taɓa subscribe plus 8 ɗin nan. Kana taɓa zai buɗo ma asalin account ɗin mutumin. So sai ka taɓa following. Bayan ka taɓa following, sai ka koma kan application ɗin, ka koma baya, sai ƙara koma baya. Kamar yadda kuke gani, na riga na yi following ɗin wannan mutumin, sannan kuma an ƙara min diamond a nan. So haka duk wani mutumi a nan, duk wanda na taɓa na yi following ɗin shi kamar yadda ne na farko, sai ka taɓa following. Bayan nan sai kai back. So duk wanda kai following a nan, za su ƙara ma da diamond guda takwas. Sannan kuma idan kana so mutane su yi following ɗinka bayan ka tara diamond ɗin, kamar yadda kuke gani, sai ka zo farko. Bayan ka zo farko gida na farkon rubutu na sama, click to start ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa, kamar yadda kuke gani a nan, za su baka adadin mutanen da su ma following kuma adadin diamond ɗin da su taɓa. So idan kana so, misali kana so ka ƙara mutanen da su ma following a nan, za ka taɓa kamar yadda kuke gani haka. Ka seta a nan, sannan kuma ka lura da diamond ɗinka da ka tara a can da kuma wannan diamond ɗin. Idan ya yi daidai da wancan diamond ɗin, so sai ka taɓa OK. To sannan za su ɗauki wannan can diamond ɗin, sannan su baka followers ɗin wannan diamond ɗin. So a nan idan kana so ka tara diamond ɗin nan, shine zaka je can ƙasa. Bayan ka je can ƙasa, za ga wata alamar diamond a nan, sai ka taɓa. Kana taɓawa, abu na farko dai abin da za ka yi a nan shine bayan wancan following ɗin da na nuna muku, duk mutumin ɗaya da ka taɓa kai following, za su baka diamond guda takwas. A nan kuma kamar idan ya nuno ma haka, za ka ga ba hoton kowa. So sai ka taɓa wannan alamar searching ɗin. In dai ka taɓa wannan alamar searching ɗin, za su baka diamond guda biyu. Misali za ga biyu ya ƙaru a nan, sai ƙara taɓawa, za ga biyu ya ƙaru a wajen diamond. So haka za ka yi ta taɓawa har sai ya nuna ma hoton mutum. So kamar yadda kuke gani a nan, ya nuna min hoton mutum. So idan kana so kai wa wannan mutumin liking, shine aka taɓa wannan alamar liking ɗin. Kana taɓawa zai kai ka directly inda account ɗin wancan mutumin yake, sai kai mai liking. Kana mai liking, sai ka koma kan application ɗin. Kana koma kan application ɗin, za ga sun ƙara ma wannan diamond ɗin. So kamar yadda kuke gani a nan, again sun ƙara nuna mun ba hoton mutum, sai ƙara taɓa wannan alamar searching ɗin. Gashi sun ƙara bani hoton mutum, sai ka taɓa alamar liking ɗin nan. Kana taɓa zai kai ka directly kan account ɗin mutumin, sai kai mai liking. Bayan ka mai liking, sai ka koma kan application ɗin. So da haka da haka zaka tara diamond da yawa.
Idan misali a ce baka so kai following din mutane da yawa account ɗinka, kaga ba sai ka je ka yi abin da na fara yi ba na following ɗin mutum. So sai ka zo nan ka tara da kanka, kai liking, kai liking, sannan idan comment ne ka yi comment. A nan za ka tara diamond adadin yadda kake so, sannan ka siyi liking da shi, sannan ka siyi followers da shi. So misali a nan za mu tsaya mu tara ko guda 200 ne, sannan gwada muku yadda za ka samu followers ɗin. So misali kamar yadda kuke gani, na tara diamond guda 214. Sannan idan zan ci gaba da wannan searching ɗin da wannan liking ɗin, zan ta samun diamond ne. Bayan ka tara diamond adadin wanda kake so, abinda zaka yi idan kana so ka siyi mutane da yawa su yi ma liking a hoto kamar yadda na nuna muku a farko, shine sai ka taɓa wannan alamar ta hoton nan. Idan directly kana shigowa account ɗin ne ma zai nuna ma nan. So sai ka taɓa hoton da kake so a yi ma wannan liking ɗin. Sannan kuma idan kana son followers, mutane da yawa su yi ma following, shine aka taɓa wannan alamar star ɗin nan. Kana taɓa zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma haka gidan farkon nan, bayan ya nuno ma gidan farko ɗin nan, sai ka taɓa rubutun farko, click to start ɗin nan. Kana taɓawa zai nuno ma haka. So misali idan kun lura, duk ba mu da diamond ɗin da zai sa mu sai followers. Ina so ka tara diamond 359. So a nan za ka je ka tara diamond da yawa. Bayan ka tara sai ka taba OK. Kana taba OK za su baka followers da yawa da yawa da yawa. So yanzu dai abin da yasa ko da na taba OK ba zai ba, kamar yadda kuke gani, saboda ba da diamond da yawa. So yanzu na nuna muku yadda za ku samu diamond da yawa, nan kuma na nuna muku yadda za ku samu liking da yawa, sannan na nuna muku yadda za ku samu followers da yawa. Saboda haka wannan application nan ba ƙarya a ciki, yana samun followers sannan kuma ana samun liking. Yasa na ce bari na nuna yan channel ɗina domin su ma wanda yake Instagram ya samu followers sannan kuma ya samu liking. Saboda haka ina roƙon ku, duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma kai mana liking. Saboda haka.